الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، yau hutubar mu ta taƙaita ne akan bayani akan waɗannan ranaku da muke cikinsu, wanda ake ambaton da suna ayyamu tashriq, wato waɗannan kwanaki guda uku bayan babban sallah, wato 11 ga watan Zulhijja da 12 da 13. Waɗannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa waɗannan ranaku ne na ambaton Allah, zikirin Allah da yi wa Allah godiya, duk da cewa tabbas wato yi wa Allah zikiri da gode masa abu ne na yau da kullum, na kowane lokaci, kowane zamani, sai dai abin yana ƙara samun ƙarfi, wato yana ƙara zamowa abin so a ga an yi a cikin waɗannan ranaku da muke ciki masu albarka. Nubaishata Al-Hudhali ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ayyamu tashriq, waɗannan kwanaki guda uku, ranaku ne na cin abinci da shan abin sha da ambaton Allah. Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. A wata riwaya ta Imam Ahmad cewa manzon Allah wanda ya kasance yana azumi to ya karya azuminsa, ya ci abinci, saboda waɗannan ranaku ranaku ne na cin abinci da abin sha da kuma ambaton Allah. Malamai suka ce waɗannan ranaku su ne Allah ya ambata a cikin Alkur'ani, inda Allah ke cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ku ambaci Allah a cikin ranakun nan ƙididdigaggu. Suratul Baqara. Ya zo cikin hadisi na Abdullahi ɗan Qurt, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi girman ranaku a wurin Allah ita ce ranar yanka, wato ranar 10 ga wata, ranar babban sallah, ranar layya. Ta ce sannan ranar tabbata a Mina, wato kashe gari kenan. Akhrajahu Imam Ahmad. ‘Yan uwa musulmi, da yake waɗannan ranaku, ranaku ne da suka zo ƙarshen wato lokacin aiwatar da ayyukan ibada na mahajjata da mu kanmu mazauna gida. Idan za mu iya tunawa, mahajjata suna kammala aikinsu na aikin haji a cikin waɗannan ranaku, wato ranar babban sallah, yawmul hajjil akbar, ranar 10 ga wata, ranar ne mahajjata suka taso daga Muzdalifa, suka zo suka yi jifa, suka yi aski, suka yi yanka, suka zarce Makka, suka yi tsawaful ifada, suka kammala aikin haji. Sannan za su dawo su yi zama na waɗannan ranaku guda uku domin ambaton Allah da kuma aiwatar da ramyul jamara, aljamra, jifan shaiɗan. Na'am, Malam ya ce, su kuma mazauna gida, ire-irenmu, in za mu iya tunawa, Allah ya ce da mu waɗancan kwanaki guda 10, Allah ya fi son ya ga ana aiwatar da ayyukan alkhairi a cikinsu fiye da kowaɗanne ranaku, to mun gama waɗannan ayyuka. Ayyukan alkhairi da kuka aiwatar tun daga 1 ga watan Zulhijja har zuwa 10 ga watan Zulhijja, wanda kuka rufe wannan ayyukan da yanka abin layya, da yanka abin layya. To ashe kenan kuna buƙatan lokaci na godiya ga Allah da ambaton Allah. Haka su ma suna buƙatan lokaci na yi wa Allah godiya na kammala aikin haji, sannan kuma da wato ambatonsa. Ba abin da za ka yi ka gode wa Allah sai da ka bauta masa. To da haka ambaton Allah yana da cikin abin da ke nuna godiya ga Allah.
Malai ce saboda haka aka so lallai waɗannan ayyuka waɗanda mahajjata suka aiwatar, waɗannan ayyuka waɗanda mazauna gida suka aiwatar a cikin waɗannan kwanaki guda 10, lallai a cika su da godiya ga Allah da kuma yawan ambatonsa. Ubangiji ya yi umarni da wannan inda yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Allah yana cewa idan kun idadda ayyukan da aka ɗora muku, idan kun idadda ayyukan alkhairi da kuka yi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, to ku ambaci Allah ambato mai yawa, kamar yadda kuke tuna iyayenku, kamar yadda kuke ambatan iyayenku, kai fiye da haka, fiye da haka, in ji Allah. To da haka ana buƙatan mutum ya yawaita ambaton Allah, musamman kabarbari a cikin waɗannan ranaku da muke cikinsu. Yau ce rana ta biyu, gobe rana ta uku. A ci gaba da ambaton Allah kamar yadda aka faru. Allah ba mu ikon ci gaba da yi. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan kabarbari da zikiri akwai waɗanda aka ƙayyade lokacinsu, akwai wanda kuma lokacin yake sake. Waɗanda aka ƙayyade lokaci shine waɗanda ake yin su bayan sallolin farilla, bayan sallan asbahi, bayan sallan azahar, bayan sallan magariba, bayan sallan har zuwa sallan isha. In an gama za a yi kabarbari. To sannan akwai wanda aka samu waɗansu sabon suna yi ko a gida, ko a ɗaki, ko a kan hanya, ko a kasuwa, suna maimaita kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kamar yadda muka faɗa, waɗannan kabarbari za a ci gaba da yin su har zuwa faɗuwar rana a wani ruwaya na cikon kwana 13 na alhazai, wato da alhazai da waɗanda ba alhazan baki ɗaya. Malai ce, Sayyidina Umar ya kasance yakan yi kabbara, yakan yi kabarbari, ya ɗaga muryansa yana cikin tantinsa, yana cikin bukkan da aka yi masa ko tanti, a Mina. Waɗanda suke masallaci sai su ji ya yi kabbara, su ma sai su ɗauka. Duk wanda ya ji kabbara daga Sayyidina Umar shi ma sai ya ɗauka. To haka Abdullahi ɗan Umar shi ma ya kasance yakan yi kabbara a Mina a waɗannan ranaku. Yakan yi kabbara bayan sallolin farilla, yakan yi akan shimfiɗarsa, yakan yi a majalisarsa, kai akan hanya ma in yana tafiya zaka ji yana yi a waɗannan ranaku baki ɗaya. Maimuna, ɗaya daga cikin matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ita ma an ji ta tana irin waɗannan kabbarori. Haka mata ma gaba ɗaya sukan amsa kabbara bayan Abban ɗan Affan, Usman bin Affan da Umar ɗan Abdul Aziz a waɗannan ranaku, ayyamu tashrik, wato ana yi suna ansawa, mata ba maza kawai ba, a masallatai. Wato muhimmancin wannan kabbara, musamman wanda aka ƙayyade bayan salloli, waɗansu malamai sun ce idan ma ka manta ba ka yi ba, to in ka tuna ka rama, musamman ka yi sallama, can ka zauna kana tasbihi sai ka tuna, sai ka rama. In ma ka fita daga masallaci suka ce ka yi, idan ma alwalanka ya warware ka yi, in ka tuna. To amma shi kabbara wanda yake sake ba ƙaidi, ko a ina mutum zai iya yi, a gidansa ne, a kasuwa ne, a masallaci, a kan hanya, duk ana yi ne domin girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala da kuma bayyana wato alamomin addinin Allah. Alhafiz Ibn Rajab yake cewa, cewa da Allah ya yi, cewa da manzon Allah ya yi, innaha ayyamu aklin wa shurbin wa zikrillahi azza wa jal. Manzon Allah yake cewa, wato waɗannan ranaku, ranaku ne na cin abinci da shan abin sha da ambaton Allah. Sai Alhafiz Ibn Hajar yake cewa wannan yana nuni ne ga cewa Abincin da ɗan adam zai ci, abin sha da ɗan adam zai sha, ni'imomi ne na Ubangiji. Sannan idan ya kasance a ranakun idi ne ma, to abincin da za ka ci da abin da za ka sha, to ka sani cewa kana ci ne ko kana sha ne domin ka samu ƙarfi ka ambaci Allah, domin ka samu ƙarfin bauta wa Ubangijinka. Saboda haka wannan yana daga cikin ya wato nuna godiya ga Ubangiji idan mutum ya yi haka. Saboda haka Allah ya umarni a cikin littafinsa cewa idan za ku ci, ku ci tsarkaka, wato ku ci halan, idan za ku sha, ku sha tsarkaka, ku sha abin da yake halan ne, sa'annan ku gode wa Allah. Saboda haka Malam yake cewa duk wanda ya ci abincin Ubangiji, ya sha abin sha na Ubangiji, sannan ya samu ƙarfi ya saɓa wa Allah, to lallai ya nuna butulce wa Ubangiji, ya kafirce wa Allah. Kuma ya canza abin da ya kamata yi na godiya zuwa ga butulci. Saboda haka ya cancanci Allah ya janye ni'imominsa daga gare shi, amma in Allah ya bar masa, to shi kenan ya je tarar da shi. Allah sa mu gama da duniya lafiya.